Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Canjin Bazata, kashi na 11 na marubuciya Maryam Ibrahim Liti, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Wasu na dama ban same ta ba sai yamma ta dawo, sai da aka kira ni cin abinci ta lura ba ni da walwala. Farhan ta duba da ke gefenta ta ce, "Wai me ke damun antin tamu ne? Tunda na da nake ganin ta gata nan gata nan dai." Noke ka faɗa ya ce, "Ban san me ke damunta ba, amma dai kina da labarin dawowar ya Ahmad yau kuwa?" Ta ce, "Abubakar ya faɗa mini, sai dai ban gan shi ba. Yana falon Abba sun taron mishi. Ni anya na taɓa ganin Abba yana irin faɗan nan kuwa? Yanda na ga ya Ahmad a yau sai ya bani tausayi." Mami dai ƙwalla kawai take, abin ya ƙara tada hankalin yaya Ahmad. Idan kika dube shi sai ya baki tausayi. A natse take kallon shi, jin ya kai aya ta ce, "Sarkin tsurku, kai wa ya kira ka har ka je ka gani?" Buɗe idanuwan shi ya ce, "A'a, ba tsurku na je ba. Abu direba ne ya bani ki na kai. Sai kuma ka tsaya ganin abin da bai shafe ka ba ko?" Bai ƙara magana bai ja kujera ya tura baya miƙe ya bar wurin. Waya ta ce ta ɗauka rana miƙa hannu na ɗauka. Anta amarya ce ta ce, "Sayina, ki zo falon Alhaji yanzu." Gabana ne na ji ya buga, na ce to, na miƙe, dogon hijabi na zira. Na ce ma Husna ina zuwa, ta ɗaga min kai. Wucewa ne kamar wacce kwai ya fashewa a ciki. Cikin sassayyen murya ne sallama kusa da anti na Rabi'a ƙasa. Abba da ke kan doguwar kujera, Hajiya Babba na zaune a gefensa. Momi na zaune kan kujera mai zaman mutum ɗaya. Ahmad da na duba so ɗaya kan shi yana ƙasa sai zufa yake fitarwa. Ko ni da ake mishi hukuncin domin na zuciyata ta risina. Abba ne ya ci gaba da magana, gargaɗi yake mishi mai zafi da gindaya mishi sharuɗa a kaina. Daga bisani ya sallami kowa, ya rage daga ni sai Ahmad. Nasiha ya koma ya mana cikin lafazi mai taushi. Hankalina ne ya dawo wajen, yana cewa, "Ba za ka gane alherin da nake nema maka ba. Shi aure a gida na ƙwarai ribar shi ba ta ƙarewa. Insha Allahu za ka ga nasara a cikin rayuwarka. Ni kuma da aka bani wannan amana so nake na riƙe na karɓar maka ba tare da wani tunani ko shakku a kanka ba. Duk wanda ya samu mace ta ƙwarai ya samu rabin addini, sai kuma ya nemi rabin. Ina yi maka kwaɗayin samun alheri irin wanda na samu a auren matar ƙwarai irin mahaifiyarka. Ba kai ba ma, duk wanda ya samu ya san ina girmama al'amarinta. Bana wasa da duk abin da ya shafe ta saboda tsatson da ta fito gida ne mutanen ƙwarai. Haka gidan da na ɗauko wannan yarinyar ma. Har Allah ya amshi ‘yar uwarta babu abin da ya taɓa haɗa mu sai son barka, babu abin a sha tare da ita." Sai da ya ji Abba ya yi shiru sannan ya ce, "Na yi kuskure babba Abba, ban duba irin gatan da kuka yi min ba, amma wallahi tun ban dawo ba nadama ta shige ni. Na shiga bakin cikin abin da na ina neman gafarar ku. Tun nake roƙon Allah ya yafe mini." Abba ya shiga yi mishi sa musu albarka, sannan ya ƙara mana nasiha kafin ya sallame mu. Ahmad bedroom ɗin Momi ya wuce, ya daɗe yana ba ta haƙuri kafin ya fito ya tafi. Da safe da muka tashi da shi muka tashi. Duk riƙon da ya yi mata, ganin bata tanka mishi ba ya fita. Limamin da ke jan sallah a masallacin cikin gidan shi, mu ma shi muke bi da duka yaran gidan. Yana ba wa Momi haƙuri bayan ya dawo, ta ce ita ba ita yawa laifi ba, matar shi zai nema gafara. Ya ce duk da haka shi ma yana neman gafararta. Ta ce mai ta yafe. Tunda na tashi yau ma haka nan nake ji na babu daɗi. Har Husna ta gaji da bina sai kawai ido da ta samu ni. Da kuma ta gaji ne ta ce, "Wai Antu Saina, har yanzu baki hakura ba ne? Ko baki gamsu da karɓar yancin da Abba suka yi miki ba ne?" Share hawayen da suka zubo min ne na ce, "Baki fahimce ni ba ne Husna. Amma Abba da Momi ba da abin da zan ce musu sai Allah ya musu sakayya da mafificin alkhairi, ya karɓi rayuwarsu cikin imani. Dan tun ran da aka ɗaura min aure da Ahmad ba wanda ya nuna mini ni ma ya ce mai daraja, ba wanda ya dubi rashin adalcin da Ahmad ya mini. Mahaifiyata tana jin zafin halin da na shiga, amma halinta na kawaici da kau da kai da haƙuri yasa bai taɓa cewa komai ba, wanda ya dace su nema min yanci. Iyayena su ma ba su ce komai ba, sai Abba da Momi su suka tsaya min kai da fata. Sai dai abin da ke sanyaya min jiki yake sa jin tsoro. Sai na shiru ina share hawaye. Ta ce, "Ina jinki." Na ce, "Duk da ba wani uban shekaru gare ni ba, na san ba ƙaramin shiga garari ba ne a ce miji baya son ka, sai iyayen shi ne yake son ka. Ina hangewa kaina wata matsalar ne." Na lura ita ma jikinta ya sanyi. Ta ɗan dafa ni, "Insha Allahu Allah zai so ki. Ki kuma yi mai biyayya.
Insha Allahu za ki samu kanshi, lamarin zai zo miki da sauƙi. Na ce na gode Husna, Allah ya shige mana gaba. Ta ce amin. Miƙo min kofi te wanda ta cika da kunun gyaɗa. To shanye wannan, ko fa karyawa baki ba. Ta turo min plate ɗin dankali da kwai. Na kafa kai ina sha, tana ƙara jan hankali na ta hanyar bani labarai. Ke anti, ko dan kyakkyawar surar da Allah ya miki, namiji dole ya soki ko bai shirya wa yin hakan ba. Ballantana ma kina da kyan hali. Kin ganni ba mai sakewa da mutane ba ce, mu'amalar ki ta sa dole na kasa share ki. Muke mu'amala mai daɗi. Ko mu abin da ya ja mata samun matsayi mai girma a zuciya abban mu kenan. Ne saurin kallonta tare da yarda da abin da ta ce a zuciyata. Dan shi ma abban na ji ya faɗa da kanshi. Ta ce yes, abbanmu tare suka yi karatun jami'a da mama Hajiya Babba, schoolmate ɗin shi ce, har suka gama tare suna soyayya. Tana yar masu mulki, yana ɗan talakawa. Duk da kyawun sakamakon da ya fito da shi, bai samu wani babban aiki ba, yana ƙaramin ma'aikaci. Ita kuma yar masu da shi kuma jinin sarauta. Kina dai kallo, sai a wuna a kwana baki ji ta yi magana ba, in dai ba ta kama ba. Yan uwan shi tun suna sha'awar zuwa gidan shi ya suka daina. Mahaifiyar shi kanta ta zo gidan shi sai dai ta nema wa kanta matsuguni. Wannan ma ya rage kimar ta zuciyar shi. Daga ran da mahaifiyar shi ta ce ta sallama zuwa gidan shi, hakan ya sa shi ma ya sha'awar ƙara aure, amma kuma yana gudun a ƙara maimaita yar gidan jiya. Kusa da gidansu akwai wani kamilallen malami, ko shi yakan je ɗaukar karatu wurin shi zamanin da yake jami'a, da kuma ya fara aiki yana taimaka mishi da addu'a. Yana yawan ganin yaran malamin har da ya roki ya bashi ɗaya daga ciki. Ya ce saboda yana yaba hankalin 'ya'yan gidan saboda halayyarsu ta ƙwarai, zai so haɗa zuri'a da shi. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, ya tabbata a yanzu kwata-kwata shekarun wacce yake so 12, yanzu ta kammala karatun firamare. Abba ya ce don Allah Allah ya gafarta malam, in dai za a bani ina so. Ya ce to abin da za a yi, ka turo Malam Ahmad ɗin mu yi magana. A kawo sadaki rana ita, insha Allahu za a ɗaura muku aure da Hadiza. A kai maka matarka. Godiya shiga yi, ana ɗaura auren kamar yadda malam ya ce. Ɗaki ya gyara a gidansu aka saka ta. Lokacin yana aiki a Sokoto. Allah ya yi ta mai kazar-kazar, kwata-kwata ba ta da kasala. Duk ƙarancin shekarunta ita take aiwatar da komai na gidan, sai dai abin da ya gagare ta sai surukai su taya ta. Idan ya tafi Sokoto daga Bauchi sai ya wata, amma ita ko a jikinta harkar gabanta kawai take. Allah da ikonsa tana cikin shekara ta biyu ta samu cikin Anti Kubra, wadda tsakaninta da Yaya Ahmad wata 22. Tana da ƙaramin cikin Yaya Ahmad Allah ya karɓi ran mahaifin shi. Sai gidan ya zama daga ita sai mahaifiyar shi sai ƙanin shi saurayi. Ta yaye Ahmad ba jimawa maman tashi ma ta rasu. To a nan ne fa hankalin ta ya tashi, ta gudu gidansu, ta ce ba za ta ƙara zaman gidan ba. Dole ya yanke koma da ita Sokoto, yana kai ta kuma makaranta ya jefa ta. Dan ya lura tana da hazaƙa tana kuma son karatu. A zamanta Bauchi takan tsare ƙannen shi su koya mata karatu saboda ita kaɗai na firamare ta yi. Wasa-wasa ta samu karatu, don haka SS1 aka saka ta. Yayanta kuma ya nemi mai kula da su. Na a lokacin ya samu ci gaba har motar kanshi ya mallaka. Dawowarta dangin shi suka dawo da zuwa, dan dangi ne da shi masu tarin yawa. Duk wanda ya zo tana makaranta sai dai ta dawo ta iske shi tsakar gida. Ɗaki za ta kai mutum ta bashi abinci. Dan ma bata ƙara haihuwa ba, su yaran mama ƙanwar mahaifiyarsu ita take riƙe su. Da haka ta ƙare sakandare ta ci gaba har ta samu diploma a fannin girke-girke, duk don ta burge mijinta. Idan yan uwanshi sun zo, iya abin da take da shi za ta rage ta yi musu hidima da shi, wanda kuma duk ya kawo kukan shi ba ta samun kwanciyar hankali sai ta ga yayi musu. Wannan ma ya ƙara mata matsayi mai girma a wajen Abba. A Kaduna ya auri Anta Amarya, ita ma 'yar masu da shi ce, digiri ne da ita. A lokacin shi ma kuma sannan ya kama ƙasa da su ake damawa a cikin gwamnatin tarayya. Tsakanina da ya Ahmad shekaru 10 ne cif, daga ni sai Farhan sai Auta Abubakar. Mama yaranta shida, yaya Kabir babba, sai mata huɗu, sai autanta Sudes. Anta Amarya yaranta biyar, Rufai da ce babba, sai Najib, sai Ummi, sai yan biyunta mata. Duba na ta yi, ina fatan kin fahimci dalili baki wannan dogon labarin da abin da nake so ki fahimta. Gyaɗa mata kai ne, da na duba plate ɗin gabana sai na ga na ci sama da rabi.
Ji nai na ɗan samu nutsuwa, don haka miƙewa ne na shirya na wuce wurin kwamfuta. Ina zuwa falon Momi na samu Yaya Ahmad yana sha'anin shi, shi da 'yan uwansa. Hoton Amina karama a hannun shi. Gaida Momi ne zan wuce, ta ce idan baki makara ba samo mishi abin kari. Da to na amsa na wuce kicin. Ji ne yana faɗin, Dadiya ce cikin da Mina ta tafi da shi ta haife shi, sai in ce ɗiyata ce da Mina ta haifar min saboda tsananin kamar su. Ko da ban gani ba na san murmushi Momi ta. Wannan ma wata Minar taka ce da Suhaina ta haifa maka. Shiru na ji, bai ƙara magana ba har na fito daga kicin ɗin na jera mishi abincin. Taɓe baki ne na wa Momi sallama na wuce. Da daddare ma kasa zama ne a falon dan yana nan. Kwance nake kan gado, idanuwa na suna kallon sama da daɗin kamshin da bana iya manta mamallakin shi. Shi ya dake hanci na. Limshe ido ne na zauna saitin kafa ya zauna saitin kafafuwa na. Rufe idanuwa na yi. Na zo in baki haƙuri ne Suhaina, muryarsa ta ratsa dodon kunne na. Karo kuma na farko da na ji ya ambaci sunana. Gabana ne ya tsananta bugawa. Ki yi haƙuri ki yafe min, na san na zalunce ki, na ƙware ki tsawon zamana da ke. Ban taɓa kyautata miki ba. Ashe har ciki na tafi na barki da shi. Kika yi wahalar shi ke kaɗai, kika kuma kika haihu, kika yi reno, kika ɗanɗani zafin rashin ta ke kaɗai, ki yafe mini. Mai da hawayen da na ji sun taho min na yi gami da ƙara ƙudundunewa. Ya daɗe yana magiya amma bai samu ko uffan na ce mishi ba. Da safe da ya shigo ya ce ma Momi yana son tafiya da ni bikin Kausar. Ta ce idan ta amince sai ku tafi tare. Da zai fita ne ya fito, suna tashi ce tafi bayan shi. Can sai gata ta dawo tana ɗaga min rafa na yan 200. Na ce in yi ya baki kuɗi? Ɗan murmushi ce ta ce lambar wayarki kaɗai na bayar aka bani wannan kuɗin. Daina murmushin da nake yi ne na tafe bakina na miƙe na shige ɗaki. Kamar jira ake aka kira wayata. Baƙuwar lamba ce na ɗaga haɗe da sallama. Ya amsa, ranki ya daɗe, roƙo nake ki zo mu je gidanmu ki amshi tsarabarki. Jarumta ne sosai wurin ce mishi ba sai na je ba, ranar da ka samu lokaci ka kawo mini. Rage murya ya ce haba my baby, ki daure mana mu je. Ba tare da na amsa ba na kashe waya. Ba ɗauki dogon lokaci ba ya kuma kira, kamar in share shi sai na amsa. Roƙo na yake da magiya in fito yana mota. Gani na kawai yake sanyi haka ya ce min. Ce mishi na to. Kashe wayar na yi gabaki ɗaya na haye gado, bacci kuma ya awon gaba da ni. Da daddare ma yana gidan, don haka ban fito falon ba. Riƙe nake da littafin Hausa ina karatu cikin kwanciyar hankali. Jin kamar tsayuwar mutum a bakin ƙofa ne yasa na kai idona. Ahmad ne wanda ya sha kwalliyar ƙananan kaya yana ta zabga kamshi. Kujerar dressing mirror ya jawo ya zauna. Suhaina ta kenan, ko gaisuwa babu? Ƙara rufe fuskata ne da littafin, ni sai yake ma bani mamaki kamar ba Ahmad ɗin da na sani ba, wanda bai ishe shi sauraro ba. Wata zuciyar ce ta ce ya gama tsula siyar shi, yanzu lokacin ki ne. Wayar shi ya ciro, magana na ji yana yi. Abubakar ne ya sallama ƙofar ɗakin da jakunkuna a hannun shi. Gaban shi ya ajiye, yaron na juyawa ya mai da ƙofa ya rufe, ya fara buɗe jakar. Gimbiya, tsaraba ki ce, na rasa abin da zan siyo miki dan ban san komai naki ba, abu ɗaya dai na riƙe, ke ɗin ma abociyar kamshi ce. Dan duk sanda na shiga ɗakin ki zuciyata takan natsu da daddaɗan kamshin da ke fita a ciki. Na haka na siyo miki turarruka da kayan mai kuma. Turo min ita ya kuma turo min sauran guda biyun, babba da ƙarama. Yau ma haka ya gaji da magiya in furta mishi ko da kalma ɗaya ce, har ya gaji ya tafi. Husna ce ta buɗe jakankunan ta farko, rantsatsin takalma ne haɗe da jakankunan su. Sai ta biyu kayan kwalliya ne da turarruka masu matuƙar tsada. Sai ƙaramar sarƙoƙi da ɗan kunnayensu waɗanda ba sai an faɗa mini ba, masu kyau ne da kuma tsada. Bayan mun kwanta ma text ɗin shi ne suka yi ta shigowa yana faɗa min halin da ya faɗa na tsananin ƙaunata. Na ƙarshe shi yake shaida min zai shigo da safe mu je wajen tela ya gwada ni ɗinkunan da zan sa a wurin bikin Abdullahi. Da ya zo kuma ne mursisi na ki zuwa gwada ɗinkin, sai Husna ce ta ɗauki rigata ta bashi domin ya kai a auna measurement ɗin da ita. Da daddare ma shiru shiru na ji bai zo ba, na zata ma ya yi fushi. Sai ga kiran shi nan ya shigo, wai yana bakin gate in fito mu tafi wurin bikin. Tas na tura mishi na ce ba za ni ba, na koma na ci gaba da kallo na. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.